Ni Hassan Ibrahim Bashir ina ma kowa barka da sallah, taqabbalallahu minna wa minkum, alhamdulillahi wa shukru lillahi. Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara amfanar da mu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والجزاء. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan lokaci mai albarka. A yau muna 1 ga wata na Shawwal, shekara ta 1445 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda haka in ya dace ga wata na 4 shekara ta 2024. Daga nan jamhuriyar Nijar muna yi wa al'ummar musulmi gabaki ɗaya barka da sallah, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Allah amsa mana, Allah maimaita mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ibadu da aka yi, Allah sa karɓaɓɓu ne, ayyuka da aka gabatar, qiyamul laili ne, karatun Qur'ani ne, da dukkan wasu ayyuka na addu'o'i da abin da aka gabatar, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa kuma Allah sa cikin mizani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jujjuya kwanaki da lokuta. A 'yan kwanaki kaɗan, ko kuma a ce jiya mawar haka muna cikin watan Ramadan, a yanzu gashi mun huta daga cikin wannan wata mun shigo cikin wata na Shawwal, wanda wannan kuma izina ce ga dukkan mutum musulmi cewa lokaci tahiya yake, kwanaki tahiya suke, kuma duk wanda ya wuce ba zai dawo ba. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya sanya alheri a cikin abin da aka gabatar, kuma dukkan wanda suka kai suka kawo akan ɓangaren da ya shahi karatuttukan ne, ɓangaren da ya shahi yaɗa karatuttukan ne da sauransu. Ba zan mance da ɗan uwa ba, Malam Naziru wanda yake ƙasar Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Malam Naziru wanda yake da tasha ta zauren malamai TV. Wannan bawan Allah, Allah saka mashi da alheri, yana da ƙoƙari ƙwarai. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ayyukan da yake gabatarwa cikin mizani na ayyukan alheri. Iya da saman YouTube, yana da a saman Facebook, yana da a saman TikTok. Akwai karatuka da aka yi ta yadawa, tafsirai da sauransu, da irin su kafa ta Karatu and Direct, irin su kafa ta Muryar Sunna, da sauran al'umma gabaki ɗaya waɗanda suka yada abubuwa na alheri. Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alheri. Akwai wani ɗan uwa wanda yake da La Tahzan TV, ita ma waɗanda duka sun gabatar da ayyuka wanda suke na akan a jinjina musu. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri akan abin da suka gabatar. Malamanmu da suka gabatar da karatuka daban-daban, Allah subhanahu wataala ya sakanta musu da alheri. Kuma ƴan uwa musulmi, watan Ramadan wata ne na tarbiyya, wata ne wanda ɗan adam ya samu tarbiyya. To wannan tarbiyyar da ka samu bai kamata ka bar ta haka nan ta gushe ba. Ɓangaren da ya shahi karatun Ƙur'ani, an samu tarbiyya. Mutum zai zauna ya karanta Ƙur'ani, mutum zai zauna ya saurari tafsiri, mutum zai zauna ya ayyuka wanda suke addu'o'i ne da sauransu. To wannan tarbiyya ce mutum ya samu. To wannan tarbiyyar kakka bari ta gushe haka nan. Ka yi ƙoƙari ya zamanto da abuka ya zamanto wata ɗabi'a taka wanda za ka iya ƙoƙarin riƙe wuta a kai, ya zamanto ko da Ramadan ya wuce, to ka sani cewa ubangijin Ramadan shine ubangijin Shawwal, kuma shine ubangijin sauran watanni gabaki ɗaya. Wannan aikin da ka fara na alheri, kamar an tarbiyyantar da kai ne. To wannan tarbiyya kar ka bar ta ta yi haka nan sakaka kana zube. Bangaren da ya shahi qiyamul laili, mutum ya tarbiyyantu kusan wata guda za ka yi tarawihi goman ƙarshe, in ya zo kuma a buge da abin da ya shahi tashi cikin dare, a raya dare, ana ayyuka na ibada. To wannan ya kamata a cikin wannan ƙarshe ya zamanto a sauran watannin ma kama kanka tsari na ƙiyamun laili, ko da minti 15 kacal za ka samu ma kanka, kai ƙoƙari wannan abin ya zamanto maka ɗabi'a ce, za ka ga alheri mai girma a cikin rayuwanka. Haka ɓangaren da ya shahi azumi, mutum ya azumi 29, wani azumi 30, wani makamancin wannan, to shi wannan sabo ne ya zama jikinka. Ya kamata Allah aqal kwanaki guda biyu a cikin sati, in ba su samu ba kwanaki guda uku a cikin kowane wata, ya zamanto mutum yana taɓa azumi wanda yake na nafila, wanda yana sa Ubangiji subhanahu wata'ala bawa ya samu kusancin Allah mai girma da buwaya, kuma Allah ya kankare wa bawa zunuban shi.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allah, babu wani bawa da zai yi azumi rana guda ɗaya tallin tal, ka azumci wata rana dan Allah kawai, wallahi a dalilin wannan sai Allah subhanahu wataala ya nisantar da huskanka daga gidan wutar jahannama tsawon ratan 70 kharifa, kusan ratan shekara 70. Allah subhanahu wataala ya shirya da mu karantar da ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Ni Hassan Ibrahim Bashir ina ma kowa barka da sallah, taqabbalallahu minna wa minkum, alhamdulillahi wa shukru lillahi. Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara amfanar da mu. Sannan wani tsokaci kaɗan wanda Shehu malamin mu ɗazu a hudubar Juma'a ya yi magana akan shi, Sheikh Ilyas, akan abin da ya shahi masu amfani da falaki wajen tabbatar da cewa ba za a ga wata ba. Wannan kuskure ne a addinance. Addini ya ginu akan a gani da ido. Matukar an duba an gani, halas. Ana da azumi 29, an duba an ga wata, halas, a ajiye azumi. An duba ba a gani ba, sai a cika kwana 30. Mas'ala ce take mai sauƙi automatikiyan. Amma ya zamanto a ce an dogara da falaki kahin ma a kai lokacin da za a duba a ce baiwa a gan shi, wannan katsalanda ne cikin al'amarin Ubangiji. Allah yana sauya abubuwa, yana jujjuya su fi lamhatil basar, a cikin kimtawan ido. Allah shirya da mu karantarwar da ya aiko annabin Allah da shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bi zal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.